Ayyukan kafir. Wa wajada Allah indahu, sai ya iske Allah indahu a wurinsa, ai inda sarab, a wurin wannan sarab. Wa qad mana'ahu Allah min adh-dhahabi ilayhi wa amarahu an yattabi'a tariq al-ma. Ubangiji ya hana shi ya bi hanyar kawalwalniya, ya umarce shi ya bi hanyar da zai samu ruwa. Fa aba an yuti'a, sai ya ƙi yadda yi wa Allah da'a. Fa wafahu hisaba, sai Allah ya cika masa hisabinsa a wannan rana. Min al-lawmi, na zargi da ya dace a yi masa, bi an yakuna lahu, ta yadda Allah zai ce da shi: kad dalaltuka ala tariqil ma fa abaita illa tariqas sarab. Na shirye da kai kan hanyar ruwa, ita ce hanyar shari'a ta farkin manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma sai ka doge, dole sai dai ka bi hanyar kawalwalniya, ita ce dukkan wata hanya ta bogi, kishiyar hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa wasalta ilayhi wa anta atshan, sai ka zo wajen kana mai jin kishirwa. Wa wajadtahu khayalan lama, sai ka samu cewa khayal ne ba ruwa ba. Thumma la yujadu laka tariqur ruju' lirruju'i ila al-ma'i, sannan yanzu baka da hanyar komawa inda zaka je ka ba hanyar da zaka samu ruwa. Fa ma laka illa an tamuta atashan, ba yadda zaka sai dai ka mutu da kishirwa. Hatta idza ja'ahu lam yajid shay'an wa wajada Allah 'indahu fa waffahu hisaba wallahu sari'ul hisab. Ibnu Jarir Tabari a cikin tafsirinsa ya ce cikin wannan aya ko shakka babu akwai iskali da zai iya faruwa. Ubangiji ta'ala ya ce ayyukan kafirai kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a, kamar kawalwalniyar da mai jin kishirwa ke tsammanin ruwa ne. Hatta idza ja'ahu, har sai da ya zo masa, hu as-sarab din kenan, lam yajidhu shay'an, sai ya samu ba komai. Yace a nan gurin kamar idan mutum bai sanya lorawa zai ga kamar an tabbatar da babu, ma'ana ko an tabbatar da abin da ba shi iya yiwuwa. Domin idan aka ce ja'ahu, abu guda uku ake buƙata: almaji, zuwa ɗin; alja'i, mai zuwa ɗin; sannan allazi ji'a ilaihi, wanda aka zo masa. To gabar nan ta hatta iza ja'ahu ta tabbatar da dukan guda uku. Akwai alja'i, shine wanda yake jin kishirwa ya hangi kawalwalniya yana tsammanin mai ruwa ne. Sannan akwai almaji, shine zuwansa. Akwai ja'ahu. To kuma amma idan ya zo zai ga ruwan ne? Abin da yake hangowa daga nesa lokacin da ya zo babu shi, to dan me za a ce ya zo masa? Ina jin ba ku fahimta ko kun gani? Lam yajiduhu shay'an, sai ya samu babu. Yace to a nan gurin ko shakka babu, wato akwai buƙatar bayani. Dan in ba haka ba yaya za a yi zo? Ai daga nesa ne yake ganin ruwan, amma da ya zo zai ga babu ruwan. To ta yaya za a yi ya zo babu ruwan kuma a ce ja'ahu? Shine waɗansu suka ce ja'ahu ai ja'a ilal makani kenan. Ya zo wurin da yake tsammanin ruwa, dan ruwan akan wurin yake. To yanzu ja'ahu ya zo wajen ruwan ne ko wurin da da yake ganin ga ruwa can akan wurin? Wurin kenan, hatta idza ja'ahu din kenan. Lam yajidhu shay'an, sai ya samu ba komai. Ina fata an fahimta. Fa wajada Allah indahu, to wannan kicin na biyu kenan. Wa wajada Allah indahu, sai ya samu Allah a wurin. A wurin da mutum zai je zai ga Allah kenan, ba zai yiwu ba. Wato an ɗauke ka ne daga abin da ake buga misali da shi zuwa ga abin da aka buga misali domin sa. Abin da aka buga misali da shi mai kishirwa da kawalwalniya daga nesa da wurin da ruwan yake. Abin da aka buga misalin domin sa sakamakon lahira wanda kafiri ke tsammanin samu don ya ga ya ciyar, ya kai taimakon magani inda ake kwalara, ya kai taimakon kayan abinci inda aka yi ambaliyar ruwa, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Ranar tashin kiyama so yake shi ma ya samu sakamako. Wa wajadallaha indahu, can hatta za ja'ahu wurin kenan, amma wajadallaha indahu wurin hisabi kenan ranar tashin kiyama. Fa wafahu hisaba, sai Allah ya cika masa hisabinsa. Wato an cire ka daga abin da ake buga misalin da shi zuwa ga abin da aka buga misalin don shi. Ina fatan kun fahimta. Shine hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allah indahu fa waffahu hisaba, sai Allah ya cika masa hisabinsa. Wallahu sari'ul hisab, Ubangiji mai gaggawar hisabi ne. Ay almajazati bil uqubati liman asahu, Sakawa da hukuma ga wanda ya saba masa. Wala yu'akhiruhu li anna jazaa'a sayyi'atin sayyi'atun misluha. Baya masa jinkiri domin sakamakon munanawa munanawa irin ta. Wannan misalin farko kenan. Misali na biyu, au ka zulumatin fi bahril lujji. Wato akwai hikima cikin Alqur'ani. Ya buga misalai biyu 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 dan munafukai cikin Suratul Baqara: masaluhum kamathalil ladzi istawqada naran falamma adaa ma hawlahu. Kaga ɗaya kenan. Aw kasayyibin min as-sama'i fihi zulumatun wa ra'dun wa barq. Kaga na biyu kenan. Kaga biyu ne nan gurin. Misali ne wancan, misali ne wancan, misali a wuri ɗaya. Sannan cikin Suratul Ra'di: anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadariha fahtamala as-saylu zabadan rabiya wa mimma yuqiduna alayhi fin nar ibtiga'a hilyatin aw mata'in zabadun mithluhu. In ma baka san misali ba ne, sai Allah ce: kazalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil, fa amma az-zabadu fa yazhabu jufaa'a wa amma ma yanfa'u an-nasa fa yamkusu fil ardi. In duk baka gane ba, kazalika yadribu Allahu al-amsal. Kaga dai shi ma misali ne, misali ne guda biyu. Sai aka zo cikin Suratul Nahl, nan ma misali biyu. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء، وضرب الله مثلا رجلين احدهما ابكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه. Kaga nan ma biyu. Sai kuma nan gurin: wallazina kafaru a'maluhum ɗaya, aw ka zulumatin biyu biyu biyu. Qur'ani ke tafiya. Wannan shi ne ke tabbatar maka cewa Qur'ani masani ne, wato bai tafiya da abu biyu biyu. Walaqad atainaka sab'an min al-masani wal Qur'an al-azim. Sannan biyu biyu din wani lokacin can biyu nan biyu, domin kaga an buga misalin mummune ai, masal nurihi ka miskatin fiha misbah fi buyutin azna Allahu an turfa, wannan mummune ne. Wallazina kafaru a'maluhum kasarabin, wannan kafirai ne. Kaga dai duk dai masaniya din ta Alqur'ani ta tabbata, kasancewarsa kitaban masani. Takasha irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Sannan kuma sai misalan su rinka zama wani lokacin hajariyun ma'i, wani lokacin ma'iyun nari, wato a buga misali da dutse, a buga misali da ruwa, wani lokacin da ruwa da wuta, ruwa wuta. Ina fata mu fahimta. Cikin Suratul Baqara ruwa da wuta, domin masalahum ka masalal ladzi da naran, wuta kenan, aw ka sayyibin minas sama'i, ruwa kenan. Cikin Suratul Ra'd ma ruwa da wuta. Anzala minas sama'i ma'an, kaga ruwa din kenan. Fasalat awdiyatun biqadariha fata mala sailu zabadan rabiya wa mimma yuqiduna alaihi fin nari. Kaga nan wuta kenan. Sannan a nan gurin ma gashi ruwa da wuta. Ina fata mun fahimta. Kasarabin biqiyatin yahsabuhu az-zama'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allah indahu fa wafahu hisaba. Zafin ranan shine nariya din da ke ciki, wanda ya sa shi tsananin kishirwar da ya hango kawalwalniya ya tsammanin ruwa ne. Ina fata mun fahimta. Ruwa din kuma shine auka zulumatin fi bahril lujji yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab. Abin nufi auka zulumatin, ko kace ayyukan kafare ka zulumatin, kamar duhu ne bayan duhu, fi baharin, a cikin wani teku, lujjiyin mai tsananin zurfi, yaghshahu mawjun, sama da shi ga igiyar ruwa, min fawqihi mawjun, sama da wannan igiyar ruwan wata igiyar ruwan, min fawqihi sahab, sama da dukkan wannan igiyoyin ruwa kuma ga girgije ko gajimare wanda yake mai duhu, ghaimun, wato gajimare fatara kamata sai ga duhu kan duhu, zulumatun ba'dha fawqa ba'd, duhu sashin sa saman wani. Dan idan tekuna da zurfi sai ya kasance kana cikin zurfin tekun kanshi duhu ne, ga ruwan tekun duhu, sannan ga igiyar ruwa ta kara masa duhu, wata igiyar sama da wannan, sannan ga girgije baki kirin a samansa. Shine zulumatun ba'dha fawqa ba'd. Shine Ibn al-Qayyim ya ce to haka kafiri yake. Qawluhu zulmun, ko kace qawluhu zulmatun, wa amaluhu zulmatun, wa qalbuhu zulma. Wato maganarsa duhu ce, aikinsa duhu, cikin zuciyarsa duhu, sannan madkhaluhu zulma, inda za a shigar da shi duhu bayan mutuwarsa, wa makharajuhu zulma, fito da shi za a fito da shi cikin duhu, yana da buƙatar haske, sannan wa masiruhu ila zulma, wato ko makomarsa duhu kenan. Shine zulumatun ba'dha fawqa ba'd, duhu wani saman wani. Idza akhraja yadahu lam yakad yaraha, idan da zai fito da hannunsa Mutumin da ke cikin tekun can da waccan sifa, lam yakad yaraha, ba zai iya ganin hannun ba. Ai lam yaqrub min ru'yatiha, kusa da ganin hannun ma ba zai kai ba. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Wanda duk Ubangiji bai sa masa haske ba, to bai da wani haske kenan. Ay man lam yahtadi bi nurillah wa yamtathil awamirahu wa yantahi an nawahihi fala hadiya lah. Dukkan mutumin da bai shiryu da shiryar da hasken Ubangiji ba, bai bi umarnin Allah ba, bai hana abin da Allah ce bari ba, ba yadda bai shirye da shi. Fala yara tariqan lil wusul ila maqsudihi, ba zai taba samun wata hanya da za ta kai shi zuwa ga abin da yake nema ba. To a nan gurin sai malamai suka ce, kamar al-Imam Ibn Kathir cikin tafsirinsa, misali na farko an yi shi ne domin shugabannin kafirai waɗanda suke ɗora mutane kan kafirci, su ne wallazina kafaru a amaruhum kasarabin biqi'a. Misali na biyu an yi shi domin mabiya ɗin daga cikin kafirai, su ne waɗanda Allah ce auka zulmatin fi baharin lujjiyin yaghshahu mawjun min fawqihi mawj. Waɗancan wayayyu ne, sun san abin da suke, da gangan suke yin kafirci, shi yasa ba ɓata lokaci a kansu da siffanta su da jahilci ba. Waɗannan mabiya ne kawai bin shugabanninsu suke kan ɓata. Inda za a tambaye shi me yasa.